Ina so ki je ki gudanar min da bincike, ki gano min waye ubangidan Tumuti.
Na gano cewa wata mata ce mai kuɗin gaske, hamshakiyar mai kuɗi. So ita ana ce mata Hajiya Ladi.
Duk inda za ku je kuka haɗu da 'yan diros ko ma'aikata, kai baka da magana da su, ita ce take da magana da su. Buƙatar mu ɗaya kawai, ta fito mana da hodar mu, mu kai wa Hajiya ita.
Daga lokacin da kuka sako min Nazifi, ɗaya bayan ɗaya za ku kashi kashinku a hannu.
Ai ta kashe maciji ne bata sare kanshi ba. Saboda saurayinta Nazifi, wanda ta fi so duk duniya, yana gurina. So ni na san faudata ba za ta taɓa salwanta ba. Kuna sane da barazanar da muke fuskanta. Muna buƙatar kyakkyawan tsaro.
Ok ma.
Amma wallahi ka ba da maza. Daman mace ce ƙarfin naka?
Ina so ka kama neman Inspector Rakiya a duk inda take.
Na san ba ki so zuwa na ba, saboda ni ce silar zuwan Baraka gidan nan.
Wace ni in hana ki zuwa gidan yayanki? Ai ban isa ba. Na yi tsararo.
Ban ga laifinki ba dan kin yi haka. Dan kin gani kin daddaure fuska. A'a, wallahi ban ga laifinki ba.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Sanda zuwa.
Ki yi haƙuri. Na san ni ce silar zuwan Baraka gidan nan. Amma ban taɓa ɗaukan Baraka za ta yi miki abin da ta yi miki ba. Baraka ta zama masifa, ta zama bala'i. Baraka ta zama kwarkwasa fidda mai giji. Ni ma yanzu abin da ya kawo ni gidan nan cani, bari in zo in wanke kaina. Kin san Baraka ƙanwan mijina ce. Kin san halin dai ƙannan miji.
Ni fa ban gane me yake so ki ce ba.
Idan na ce miki ƙannan miji, ba ne miki magana wai duka ba. Ni yanzu ai ƙanwan mijinki ce. Amma muna son ki. Wannan abin da ya same ki ban ji daɗi ba. Hankalina ya tashi. Ni kaina gidana iya cikin bala'i. Kawai bambanci na da ke, ni ban yi yaji na fita ba. To ana cikin wannan tashin hankalin da wannan rigimar. Yanzu gashi Allah ya sa ke kin dawo. To yanzu kuma kin san babban matsalar da ta taso?
Sai kin faɗa me ya faru.
Ai ni ba ma na son faɗan wannan magana saboda tsabar damuwar da ke ciki.
Me ya faru don Allah ki faɗa?
To kin san cewa yanzu Ukashi take so?
Ukashi fa kika ce. Mijin yayata anya ko shi ke nufi?
Abin da ya kawo ni kenan.
Ya aka kika san da haka?
Ni ce dil. Ni zan gaya miki maganar nan ɗorarriya kuwa. Ke dai tun da kika ji na furta miki wannan magana, so nake a ɗau mataki. Kin ga nake ba a ɗau mataki ba sai da ya kace mi. To yanzu ki san yadda zaki ki ɗau mataki tun abin bai kwaɓe ba.
Lalle Baraka ba ta da imani. Ki duba ki ga yadda ta raba ni da gidana, ta hana mu zaman lafiya, shine yanzu ta koma ɓangaren yayata. Ita ma ta hana ta zaman lafiya a gidanta. Yarinya kamar mutuniyar kirki, anti sama anti ƙasa, amma ba imani a zuciyarta.
Kaɗan kenan daga cikin sharrin Baraka. Ai halayyar Baraka wallahi in kika ganta a zahiri, ƙuda ƙuda ba zai ɗanɗana abin da take yi ba. Kin ga duk mai tasa ko? To wallahi ba zai ɗanɗana ba.
Ai ko dai bata ci bilis ba wallahi. Kwata kwata ba za mu ƙyale ta ba. Kai, Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi.
Na gode sosai da wannan alkhairin da kika mun. Kai?
Ba komai.
Muna ta hira, barin ka miki ruwa, ya haƙuri.
Ai ni yau ba maganar zamanki kawai da wannan maganar na kwana a zuciyata, na ce to ba da nutsuwa, ko ya zan zo ki canja min fuska, in ma bakan magana za ki faɗa sai na zo na gaya miki. Wannan karan ba zan munafunce ki ba, saboda ban iya halin munafunci ba, ban iya ba.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, to Sai an jima.
Ki gaida gida. Ki gaida gida.
Halin so, so.
Ai ko barin kira ya isa.
Halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin so.
Kai, kai!
Ya haka da kuma ciwo da riko ne haka?
Ciwon Allah, ina za ka ne haka na ka tafi gaggawa kake ta nema kake kai ka ban ma'ana.
Jibirin kenan. Eh, tunda na ci kasuwa har da kuma ta wuri, to kuma zaman me zan yi? Ba sai in tafi gida ba. Au, ka san fa ni ba na son zama a wurin nan ba ta lokaci. Gwara in tafi gida.
Wai kana nufin gida za ka tafi?
To Jibirin, in ba tafi gida ba me zan zauna in yi ana? Ba san zaman nan nake ba, na yi harkar nan kuma harka ta waru, an buga ta ta yadda ake so, an buga wasa an tashi wasa yi. To san tafi a gida gida.
Kai mutumin nan, wato ka ce harka dai yanzu abubuwa sun daidaita a gida.
A gida ai alhamdulillah, ai gida normal, ban da wata matsala a gida yanzu. Gaggawa nake gana ban nan kawai na koma gida a gida.
To ai abin da ya ban mamaki. Eh, kana neman tafiya kanka ko hula ba?
Wai dama ba hula a kaina? Da hular fa na fito.
Ƙwarai da gaske.
To a ina na barta?
A to ofis bara.
Sai da aka tana cikin ofis.
Angon Amira, angon Amira.
Angon Amira da kuma Baraka ba.
To au, wai kai har yanzu baka warke ba?
Ai ba zan warke ba in dai a wannan ɓangaren ne. Ai tunda na ji daɗin harkar nan sai fa na cure guda bin nan dindi na ajiye sa cikin gida, sannan hankali na zai kwanta. Ai sai na yi bin nan sai na ajiye maza ma na jin da ko hula ta.
Kai mutumin nan, na mana duniya. Kaga mutum daga saita masa layi layi kawai abubuwa zai layi kenan. Bari ma da bi.
Halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Assalamu alaikum.
Hello Aunty Islam, ina yini?
Amira, ya kike? Ranar kin kira ni kin ji ni gaba ɗaya a wani yanayi ko?
Ya wuce, a kike?
Eh, yanzu kam kuma ya wuce.
Gaskiya akwai matsala. Shi yasa na kasa haƙuri na ga sai na kira ki.
Wace matsalan kuma Amira da komawa ki?
Ya Islam, ai yanzu matsalar ba ma ni ta shafa ba, matsalar taki ce.
Ni kuma?
Eh mana, ina yarinyar nan Baraka da ta taɓa zama a gidana?
Eh.
Kin san me ya faru? Wai dan rashin mutunci yanzu kuma mijinki take so?
Mijina fa. Mijina fa kika ce?
Kwarai kuwa.
To ita kuma me ya haɗa ta da Ukasha?
Bayan duk masifa da tashin hankalin ta sani a cikin gidana gaba ɗaya ta sa gidana ya gagare ni. Yanzu kuma ta koma gidanki. Kin san ni kaina abin mamaki ya bani, a ina ma ya ganta? Ya aka yi suka haɗu? Ni kaina mamaki nake fa. Gaskiya yarinyar nan shedaniya ce. Tunda mu take bibiya gaba ɗaya ta hana mu zaman lafiya a gidajenmu. Kuma a haka kamar ba za ta yi ba. Ke baki ganta farkon zuwan ta gidana ladabi da biyayya. Anti sama anti ƙasa, ashe munafuka ce.
Tabɗijan. Haba. Biri yayi kama da mutum. To zai dawo ya same ni.
Ya Islam, ni dai ban ce ki je ki rigima da mijinki ba, babu ruwana. Kawai dai ki dai san ta yadda zaki bullo al'amarin. Ku zauna ku fahimci juna ke da shi, amma gaskiya akwai matsala.
Wallahi ba zai yiwu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Islam, Islam. Gaskiya Amira, ke kyakkyawa ce, kyakkyawar ma kuma ta gaske.
Halin so, so.
Ba zan ɓoye miki ba, ke kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa.
Alhamdulillah, na gode wa Allah tunda har mijina ya bi kyauna. Ni kuma na ci albashin faranta maka duk mun rantsi, duk mun wahala. Insha Allahu zan kyautata maka.
Ni kuma ta inda muka sha bamban da ke kenan. Duk wani abu na wahala ni kuma bana so a yi shi. Bana so in ga matata ta sha wahala. Bana so in ga matata ta shiga wani yanayi. A kullum abin da nake so in ga matata ta kasance mai annishuwa, mai farin ciki, mai kyakkyawan yanayi da nishaɗi. Haka nake so in dinga ganin matata a koda yaushe.
Ba komai ba ne dan na sha wahala in har zan faranta maka. Da ka fita waje ka nemo farin ciki, gara in baka shi a cikin gida.
To shikenan. Akwai wani abu guda ɗaya. Bana so duk abin da ya wuce a dinga komawa baya, a dinga tuna shi. Duk abin da ya wuce ya wuce, a manta da shi. Ya zama na kamar ba a taɓa yin sa ba. Abin da nake so kenan. Saboda haka idan wani sabon abu da kika gani ya ɓullo, to wannan sai a bar shi, daga nan nake so a fara.
So, so, Halin so.
Sabon lamari kuma? Kamar yaya?
Halin so yakan bayyana.
Ban gane ba.
Ga mai yin soyayya. Shi halin so yakan bayyana ne a gurin masoya. Hali da ɗabi'un so suke sarrafa zuciyar masoya. Halin so.
Baraka.
Halin so. Halin so yakan bayyana.
'Yan kwanakin nan na kasa gane me yake damunki gabaki ɗaya, yanayin rayuwarki da walwala ta gushe daga gare ki. Me yake damunki?
A gaskiya yaya, bana jin daɗin zamana a gidan nan. Mu'amala ta da matarka gabaki ɗaya sai a hankali. Ina rayuwa a gidan nan kamar mai zama a kurkuku.
Haka ne. Wannan dalilin ne yasa a kullum burina in ga Allah ya azurta ki da miji nagari, ke ma kin je kin rayu a gidanki kamar yadda kowace mace take rayuwa cikin aminci a gidan mijinta. Amma har yanzu na kasa gane kanki, shin me yasa ba za ki daure a cikin maneman da suke zuwa ki fidda gwani guda ɗaya mu jarraba a kan shi mu gani ko Allah zai sa a samu rabauta ba?
Okashan dai.
Halin so.
Baraka, wai shin ke menene dalilin ki da yasa lalle lalle sai Okasha?
Halin so ne, baya neman dalili.
Halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Halin so. Gaskiya ne.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Halin so, halin so, halin so.
Kullum yabo na kake. Ko sai gashi yau an waye gari za ka min kishiya.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. Halin so, so, so.
Ke ce kika bani mamaki, Islam. Tsawon zamana da ke ban taɓa miki ƙarya ba. Kuma dukkanin abin da na gaya miki tun daga jiya zuwa yau, babu abin da yake ba hakan ba. Amma har yanzu kin ƙi yarda da ni. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa wannan yarinyar da kike magana a kanta, yanzu idan za a bani biliyan 1 a ce in zana kamanninta, ba zan iya ba. So da ba na saninta ne ma na haƙiƙa ba, balantana babu wata alaƙa tsakanina da ita.
Da za a ce wai har akwai wani abin da ya shafi wani soyayya balantana har akai ga maganar aure.
Halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Haka dai gashi. Ka rantse min da Allah cewa ba ka santa.
Islam, ban san me zan gaya miki da ni ba.
Da dai ban san ka da ƙarya ba. Amma gashi yanzu saboda za ka kare kanka kake son kai ƙarya.
Duk maganar ba ta rantsuwa ba ce. Yadda kika kawo wannan ƙadamin, na tabbata idan ma rantsuwar ne miki ba za ki yarda da ni ba. Sannan ita rantsuwa da yake ganin ta akan gaske kama ba yadda ka rantsi ba sai in ya zama dole. Ba ta da wani fa'ida a ita rantsa-rantsi.
Idan gaskiyar ka ci faɗa, ai dole zan yarda da kai.
Ba komai. Insha Allah Allah zai bayyana miki abin da nake nufi, za kuma ki gane mene.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Kyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya.
Ha, masha Allah. Alhamdulillah. Amira, gaskiya ina jin daɗi da farin ciki yadda gidana ya ɗauki seti, komai ya zama na normal, ba wata damuwa. Kwanciyar hankali da nishaɗi ya daɗa tabbata a cikin gidana. Gaskiya ba ƙaramin jin daɗi nake ba, Amira.
Ga mai yin soyayya.
Ni ma na ji daɗi sosai da hakan ta faru, amma kuma ka sa ni a cikin damuwa. Wannan kalmar da ka faɗa ɗazu ta cewar ko wani abu zai zo ya faru, me kake nufi?
Amira kenan. Kin san malamai suna cewa cikakken mumini shine wanda yake yarda da ƙaddara mai kyau da kuma akasin haka mara kyau. Wannan shine wanda imanin sai cika, sai ka yarda da waɗannan abubuwan, ƙaddara mai kyau da mara kyau. Wannan ba wani abun nan bane. Wasa ne. Kin ga zole ki ma kawai nake yi, ba wani abu, wasa kawai nake miki. Ki kwantar da hankalinki. Ko ba haka bane, ya dole in ɗan taɓa ki ko a ɗan yi nishaɗi. Eh, tsakani na mata da miji. Mata da miji za su zauna ne, Amira, ba ɗan nishaɗi? Kwantar da hankalinki, kar ki samu damuwa, kin ji? Wasa kawai nake yi miki. Amira, yanzu tunda komai ya yi daidai, yaushe za ki je gida ne ki samu ki je ki gaishe da Umma?
Wa, ni?
Yi mana.
Ai ni da gida sai wata shekara. Ina, cap. Ai yanzu abin da zai kai ni ƙofar gidan nan ma ƙasa ma haka ba na fatan sa. Gaba ɗaya ba na so, ina so in zama na a cikin gidana. Kai ni ko biki na daina zuwa, ba inda za ni. In dai ba wata kaddara ba, ita ma kuma ba na fatan ta, insha Allah ba abin da zai faru in fita.
Amira kenan. Ba abin da zai kai ki gida yanzu. To, shikenan Amira, zan tafi. Lokaci yana ɗan ja, gwara kin gani sauran aiki da wuri, ko ba haka bane? Yanzu ba wani abu da kike so wanda zan kawo miki?
Duk wani abu mai daɗi da kake so ka taho min da shi, amma in bai samu ba, babu damuwa. Na fi buƙatar ka dawo lafiya.
Ba matsala, ba kya buƙatar komai kenan. To ba matsala, my baby. Gaskiya ne, komai fa normal. Sai in ji kamar kar in tafi idan ina tare da ke. Ba dun ba dun ba sai in yi zamana.
Mu je in raka ka.
Kin san ni wahalar ki ce kawai bana so, taka min ɗin ma ki zaman ki. Ba sai kin raka ni ba. Ke da da dama motsi ma da kike gani ni zan yi miki saboda ki zauna cikin farin ciki. Ki daɗa fitowa ki fes da ke, ki kyau, kyan naki ya daɗa fitowa. To zan wuce.
Bye.
Sai na ganki ko?
Halinsa ne so shi dai ba za kamar tuhuma ba.
Ni zan fita zuwa kuma sai na dawo.
To amma dai ka san ni ma zan fita yau.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Ban gane abu ba, an ta auna aunan kenan?
Ai ka san namu cikin daban yake na 'ya'ya biyu. Kaga dole sai scanning ɗin mu zai zama kamar special.
Wai kina nufin 'yan biyu ne a cikin ki?
In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya.
Haka dai likitan ya ce ni ma da ya min scanning.
Masha Allah. To amma yanzu ashe har ana da ƙwarewa da ake iya gane 'ya'ya biyu tun suna farko-farko?
Ai ikon Allah ne kawai. Kaɗan daga cikin ikon Allah da yaddarsa da ya sanarwa likitoci, shi yasa ake cewa likita bokan Turai. Ai Allah ne ya sanar da su kaɗan daga cikin iliminsa.
Kai, amma na ji daɗi.
Likitan ma in gaya maka da aka yi scanning ɗin sai da ya kafa min dokoki. Ice min ya kamata a rinka siya min hanta haka mai ɗan ruwa-ruwa saboda ƙarin jini da lafiya. Kuma da ɗan farfesun kayan ciki a saka alayyahu da ogun saboda jini ya rinka wadata ni, 'ya'yan su ma jinin ya rinka yawo a cikin jikinsu. Kuma sannan in rinka shan furut kamar irin su ayaba, lemu, gwanda, kankana. Saboda ya ce min kuma idan ina shan furut, in dai ina shan gwanda, 'ya'yana za su yi kyau sosai, za su fito kyawawa jajawur da ɗan tufa haka. Sannan kuma ya ce in rinka cin kifi gamo. Yi kifi gamo saboda yara na su samu kuzari da lafiya.
Wannan na irin ɗan iskar likita ne kuma. Kifin ma har sai an ba da zaɓi gammo?
Haba zila dai ne. To shikenan, ni na fuskanci ma baka son 'ya'yan nan. In baka son 'ya'yan nan ba sai in tafi gida ba. In je in riƙe kayana. In Allah ya sa 'ya'yana su rayu, ringa ganin kayana sai abin da na ce akan 'ya'yana, kuma Allah ya raya ni da 'ya'yana.
Ina a nan za ki renon min cikin nan Zuwaira. An yi abin naki ne kuma lissafin ya fara zarmewa, yana nema ya zama lissafin doki rano.
To ba lissafi ya ba, ba sai ka iya abin da za ka yi ba, amma dai kuma ai ya zama dole ka kwatanta in rinka cin kayayyakin da suke ƙara wa mai ciki lafiya, su rinka inganta wa mutum 'ya'yansa.
Ba ki da matsala insha Allah, iya fata zan yi. Ai kin san abin da nake buri kenan. Tun yaushe nake fatan Allah ya bani 'ya'ya. Ga shi biyu rigis Allah ya bani lokaci ɗaya. Ai dole in gode wa Allah ko?
Allah mun gode masa.
Alhamdulillah. Da Allah a kula, bari ki gani ai yau kuɗin motar ma na musamman zan baki. Saboda abubuwa sun canza. Lallai a yi abin da ya kamata. Dan ma ba ni da nauyi da su fiye da haka zan baki.
Gaskiya ina son ka, my love.
Ai tukuna ma dai sai 'ya'yan nan sun zo. To bari in je ko?
To.
A kula min da Allah. Yawwa, da Allah ɗan rage yawan kara kai na a tsakar gidan nan. Duk wani aiki da zai jigatar da ke a haƙura da shi.
Dan ma baka ji lissafin da likitan yi ba, yace ki daina yawan ayyuka saboda ki kula da cikin ki kai ya zo ya zube. Shine nace to ni yaushe zan bar gidana a ƙazanta, dole in aikin gida.
A'a, kin ga aikin gidan ma ni yanzu in ta kama kan in fita duk abin da za a yi sai in yi miki. Saboda tattalin cikin nan ko?
Ba zila dai ne. Ya za a yi in baka aiki in sa ka wanke-wanke da shara a ce ka zama mijinta ce, ai ba zai yiwu ba.
Ba ki da matsala, ai ni na buƙata. Ni yanzu cikin nan ai ba zan so abin da zai taɓa shi ba. To na gode, a kula min da shi da Allah. Sai na dawo. Baban 'yan biyu.
Da lafiya.
Maman 'yan biyu.
Dawo da wuri.
Halin so, halin so, halin so. Halin so.
Ai gidanka ne. Kana da yancin duk abin da kaga dama za ka yi. Ba sai ka fito waje za ka kira ta ba, a ɗakin ma za ka iya kiranta.
Halin so.
Ya Allah. Islam, wai me haka ne? Me ka magana wani kira ko wani abu makamancin wannan? A nan ɗin a takaddun zan kira ta?
Takaddan ka zo duba sai ka fito waje.
Halin so.
Amma kin san cewa an ɗauke wuta ko? Kuma nan ya fi haske.
Kuma idan ka baya gani.
So.
Dan na fito laifi ne ina ɗan dudduba abubuwan da zan yi.
Halin so. Halin so yakan bayyana.
Lamarin ki yana ɗaure min kai. Amma abin da nake so da ke, yau idan na fita, insha Allahu in na dawo zaki ji sakamako. Zan tabbatar miki da cewa Ba ni da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da wannan yarinyar da kike jingina min.
Me za ka yi?
Ko ma me zan yi zan yi. Domin in tabbatar miki da haka saboda in samu gidana ya zauna lafiya. Ni ban ga abin wani kumbiya kumbiya a cikin wannan lamarin ba. Menene a ciki? Na gaya miki, na gaya miki, na gaya miki, kin ƙi yarda.
Allah ji shi mu alheri.
Amin. Islam, ina ganin ba sai na koma ciki ba. Ƙaran tafi kawai. Tunda ina ma zauna a gidan, ba lallai na ji daɗin sa ba. Tun daga yanayin da yake ciki, ni zan fita.
Halin so.
Islam, addu'a ma yau zan samu ba.
Allah ya kiyaye.
Halin so, halin so, halin so.
Daga ina ke kuma? Lafiya?
Ai yayi dole in taso in taho Abuja. Mai gidan ci ake min da azahar a haɗa mai abinci zai zo ya ci, na ce ai azahar ɗin nan ko a gidan nan za ta yi min. Asibiti na ce mai zan je in gaya maka na tattaro na yi nan.
Yanzu ni Zuwaira ba ni da wata matsala. Komai normal ne. Gidana ya zama normal, ban da wata damuwa yanzu a gidana. Komai ya wuce, komai ya tsaru. Gani nan fita ma nake so in yi.
Yaya wani gidan ka seti? Ai dama ana son ya seti. Ka san me yake faruwa? Wannan yarinyar Baraka, duk abin da kake tunanin na seta, wallahi ta wargatsa min shi. Ka san babban bakin ciki na? A rasa wanda zai kasa ka sai fakiri talaka wanda ba shi da ko kwandala, ba ya da komai sai albashin makaranta, kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Ukasha.
Ukasha kuma.
Ukasha.
Ukasha mijin
Mijin yayar mata.
Yayar matata? Kwarai da gaske. Biri yayi kama da mutum. Lokacin da na bi Baraka da gudu, shi ne ya tare ni wannan mutumin. Wai yake min nasiha, yake jawo min aya, yake faɗakar da ni ta in ne shiga ba ta ne fita ba. Okay.
Yaya, babban bakin ciki na, ni wallahi in mai arziki ne. To kun yi kai da kai, a ce talaka wanda ba shi da kokon dala, fakiri da bai da komai, malamin makaranta, a ce wai shi zai kasa ka.
Zuwaira.
Ina tafa ina kuka.
To ƙarya yake yi. Da na ce na haƙura, to amma yanzu na koma cikin ruwa. Da a ƙwace wa yaro riga, gwara an yaga ta an kacaccala ta kowa ya rasa. Ba zan haƙura ba yanzu. Dole ne zan koma ruwa, zan zara takobi na ci gaba da yaƙin nan. Za a da ni.
Ko kai fa yaya. Dama ca ne bari in zo, shirin zaune ya fi na tsaye. In zo in gaya maka zahirin wannan magana. Idan har ka haƙura talaka ya kada kai a takara, walillahi alhamdu. Idan kuma ka yarda cewa mai kuɗi shine a sama, shine uban kowa, to in zo in gaya maka musannayi.
Yana rubutu akan allo da ni zai ja?
Alli na murmushewa a jikinsa.
Zuwaira, ƙarya yake.
Ni wallahi da na ji labarin hankali na tashi sai da ne kuka.
Kar ki samu damuwa.
A rasa wanda zai jayayya da kai sai matsiyaci.
Ba matsala.
Ai ka wuce a ce matsiyaci ne zai jayayya da kai. Arziki ba ƙarya ba ne ba. Kuɗi ya zauna a jikinka. Kuɗi ne yake kallon ka. Akan kuɗi kake kwana, tafiyar ka kuɗi, rayuwar ka kuɗi. La ilaha illallah, ina talaka ina kai.
Zuwaira, yi shiru, ƙarya yake yi. Bai isa ya ja da ni ba, kuma sai na yi maganinsa domin ko na fi ƙarfinsa. Zan nuna masa ƙarya yake da ni da shi a zuba a ga wanda zai fasa.
Tunda har yanzu ka yarda cewa kai ne akan takara, to shi yasa na zo ni shawara. Ka ɗauki ƙwaƙƙwaran kuɗi ka bani wanda zan shiga in fita in wargatsa komai. Munafuncin duniya, kinibibin duniya, in wargatsa komai in saita shi sai kai.
Kar ki samu damuwa. Farashinki yana nan ya kuma ninka fiye da da a ɗora daga inda aka tsaya. Za ki ji sabon farashi.
Ni kuwa duk wani gida da zan wargatsa magana, duk wani gida da zan wargatsa magana, to nan zan je in wargatsa. Sai na ga cewa kai ne a gaba. Ai arziki ba ƙarya ba ne ba. Ai arziki kashi kaya ƙoshi ko ta ina a jikinka ba zai yiwu talaka wanda bai da komai izo iga dunduniya kafa ka ba. Ƙarya ne, kai ne a sama ba dai.
A ce kai ne a ƙasa.
Ba matsala. Zan ji. Zan nuna masa ni kowane ne.
Bari in je in tsara wannan ta cikin.
Ci gaba da aiki.
A'a. Bari in shiga. Sai ka dawo.
Alaƙarka da Latifa. Ai dama ni ne nace na yi ruwa na yi tsaki a cikinta ko?
Ma'aru, me kake nufi? Alaƙa ta da Latifa ba kai a ciki. Alhalin kuma kai ka haɗa ta.
Yi magana mana, it's like akwai abin da yake so ki faɗa.
Gaskiya wannan abokin naka ba so na yake yi ba, ya sha'awa ta yake yi.
Wai saboda baki da kunya Latifa, wai mijina ke so ki aura?
Ni fa ban ce komai ba. Ni ban ce ba na son bawan Allah nan ba.
Ni fa a yanzu ina ganin lokacin aure na yayi.
Dama haka aka ce mata ta tafi aiki, miji ya zauna a gidansa ya dafa abinci.
Yanzu ita saboda Allah ba za ta zauna ta dafa maka abinci ba, sai ta ɗauko wannan balagaggiya ta zo ta haɗa ka da ita a gida.
Daga yanzu wasan zai soma. Ai dole ne sai na sa yaya zargi.
Subhanallah. Wannan zamani, wannan zamani muke ciki.
Wannan irin maganganu ne kake jera mata, me kake so? So kake ita ta yarda da kai kenan?
Yanzu da abin da ya bullo kenan mama, wai zargi na yake da abokin shi Ibrahim.
Zargi kuma?
Ke ko me zai faru fa a ƙasar nan sai dai ya faru. Babu abin da zai hana in auri Ma'aruf wallahi. Ta yaya za a yi in ga abin da nake so kuma sannan in yi haƙuri da shi?
Wannan ai ba magana ba ce.